الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أهل الله. أما بعد, فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da daura wannan littafi Jihadu Sheikh Usman ibn Fodi rahimahullah a da muka fara, wanda wannan shine darasi na biyar kenan. To za mu tashi shafi na 18. Almabahasu Thani, mabahasi na biyu ƙarƙashin alfaslu Thani, manhaju Sheikh Usman fi da'wati ila Allah. Manhaji da Sheikh Usman yake a kansa game da kira zuwa ga Allah. Kana lahu majalisani, a Sheikh Usman yana da majalisai guda biyu. Ahaduhuma littadrisi, wani majalisin ya ware shi saboda karantar da littattafai, samar da ɗalibai da malamai. Wal akharu lil wa'zi wal irshadi, wani majalisin kuma ya ware shi saboda wa'azi da shiryar da mutane. Amma tadrisuhu, amma karantar da littattafai da yake yi, fakana ya kharuju ba'da salatul asri, kullun yana fita bayan sallar la'asar, wal isha'i, bayan sallar isha, littadrisi, domin karantar da almajirai da malamai, wanda ake kira da karatun zauri. Yufassiru alquran alkarima, cikin abubuwan da yake koyar da ɗalibai akwai tafsiri. Wa yudarrisu alhadisa, yana karantar da hadisi, wal fiqha da fiqhu, wa sa'ir al-ulum al-ukhra, da sauran ilmomi waɗanda suka shafi larabci da sauransu. Wannan shi amfaninsa saboda samar da ɗalibai, tunda in ya zan shi kaɗai da malami bai karantar da almajirai, to ranar da babu shifa, kaga aikin da yake ba waɗanda za su ci gaba. Wa amma wa'azuhu, amma wa'azinsa, fa kana ya kharuju lahu kulla juma'atin, yana ware ranar juma'a, wannan koda yana gida kenan, yakan ware ranar juma'a, waya idun nasa fiha, sai dinga yi wa mutane wa'azi a cikinta. Wa kana yahduru majlisa wa'azihi khalqun kathirun rijalan wa nisa'an. To akan samu jama'a da yawa, maza da mata, suna halartar majalisin nashi. Wa kana ya kharuju ila al-afaqi, wani zubin kuma yakan fita zuwa ga sassan garuruwa alqariba waɗanda suke kusa, wal buldani, da garuruwa almujawira waɗanda suke maƙwabtaka da garin shi Dagyal, lil ifadati wal wa'azi ayyaman, yakan fita domin fa'idantar da mutane da kuma yi musu wa'azi, ya ɗauki kwanaki masu tsayi, wato bai dawo ba. Sun bai yarji'u ila baladihi, sannan ya sake dawowa garinsa. To wa kana manhajuhu fi da'awatihi ala khamsati aqsamin, to manhajin da yake bi wajen da'awa ya kasu kashi biyar. Na farko, fi zikri ma faradathu shari'a min al-usuli wal furu'i adh-dhahirati wal batina. Sheikh Usmanu wajen wa'azi yana ba da hankali game da abin da shari'a ta farlanta na al-usul, shine tauhidi, wal furu'i zahira, da kuma mas'aloli na fiqihu waɗanda suke a fili irin su alwala, sallah da makamantansu, wal batina, da waɗanda suke a ɓoye kamar abubuwan da suke da alaƙa game da gyaran zuciya. A Sheikh Usman yana kula da wannan wurin wa'azinsa. Na biyu, fil hathi ala ittiba'i sunnati rasulillah, yana kwadaitarwa kan cewa abi sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda shine abin koyi. Na uku, fi raddi awhami talabati fi tauhidi, ɗalibai suna da wasu kurakurai a cikin tauhidi sakamakon rashin nunansu a ilimi, a karatu. To sai suka dinga maganganu da wasu fatawoyi da suka ci karo da littafin Allah da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
To a Shehu Usmanu yana faɗakarwa game da wannan, wal fiqh, da kurakurai da wasu suke yi a fiqhu, wat tasawufi, da kurakurai da ake samu cikin sufanci, ila sawabi, sai ya ɗora al'umma zuwa ga abin da yake daidai, ya dace da littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na huɗu, fi ikhmadil bid'i ash-shaytaniyya. Sheikh Usman wajen wa'azi yana ba da hankali wajen rosa bid'o'i na shedan, wanda shedan yayi jagoranci wajen kafa su, wa raddil adatir radiyya, da kuma raddin al'adodi waɗanda suke halakaku, su ne waɗanda suka saba ma addini. Na biyar, fi bathil ulumi shar'iyya. Sheikh Usman wurin wa'azi yana yada ilmomi na shari'a, wasu hukunci-hukunci, wa tahriril mushkilati fiha, kuma haka yana rairaye abubuwan da suke rikici a ciki, sai ya walwale su, ya ce to kaza shine daidai, kaza ba daidai ba ne. Wal ifadati bil gara'ib, wani zubin yakan zo da wasu ilmomi waɗanda suke baƙi ga masu saurari. Wan nawadiri fil ulumi, da abubuwan da ake kira annawadir, waɗanda ba kasafai zaka ji su a wurin kowane malami ba. To a Shehu Usmanu rahimahullah dai yana kula da wannan wajen wa'azinsa. To wanda in kana neman ƙarin bayani, ka duba littafin sa mai suna At-Tarjuman an Kaifiyati Wa'azi Sheikh Usman, shafi na 15 zuwa na 17, wa Infaqil Maisuri, da Infaqil Maisuri shi ma shafi na 68. To wannan a taƙaice haka yanayin da'awarsa take, wadda aka kasa ta gida biyu tsakanin karantarwa da kuma wa'azi. Wa'azi ga abubuwan da ya hiba da mahimmanci gare su guda biyar wanda ɗansa Muhammadu Bello ya ambata. Almabahasu salis, mabahasi na uku, hasadu muluki Gobir li Sheikh Usman, wato hasada da sarakunan ƙasar Gobir suka dinga bayyanawa ga Sheikh Usmanu ibn Fodi rahimahullah, wa ta'amuruhum ala qatli, da kuma yunkurin haɗa kai da suka yi don su salwantar da rayuwarsa. Duk wannan ya faru, magabata sun rubuta. A su kaga da a cewa wasu sarakunan bai da matsala da su, ba su ba shi matsala ba, to wannan magana ba ta da asali. Wasu za ka ji wasu daga cikin masu wa'azi suna wannan magana, musamman da shi Bawa ɗin, shi aka fi yawan cewa ai ba a samu matsala ba. To wannan ba haka yake ba, wala Allah a bincikensu bai kai ga abin ba. To summa innahu rahimahullah, sannan Allah ya masa rahama, lam yazal yad'u an-nas, bai gushe ba yana kiran mutane ila dinillahi, zuwa ga addinin Allah. Shi asali bai taɓa magana jihadi ba, bai taɓa tallan, kawai shi karantarwa yake da awa yake yi. Fa balaga al'amru ma balaga, to sai al'amarinsa ya kai inda ya kai wajen ƙarfi da yaɗuwa da shahara. Wa baƙa ala salatin Hausa sha'anuhu, sai al'amarin Ɗan Fodiyo ya tsananta ga sarakunan Hausa. Wannan ci gaban da suka ga ya samu da taron mabiya, to sai ya motsar da mi damuwa da hasada game da su. Sai suka ga cewa to nan gaba al'umma za su koma wajensa gaba ɗaya. Hatta gaza, hatta igtaza a alaihi sultanu Gobir, hatta har sai da igtaza alaihi sultanu Gobir Bawa. To ka gani, har sai da shi Bawa Jangwarzo ya fusata, ya yi baƙin ciki game da wancan ci gaba da me da ya samu na yawaita almajirai da kuma yadda da'awarsa ta samu karbuwa. To kaga wannan ana cewa babu matsala tare da shi tsakaninsu. To wannan abin da ya bata masa rai, fa arsala ila shaykhi, sai shi Bawa sai ya aika sako zuwa ga Sheikh Usman ibn Fodi rahimahullah, cewa ya zo yana son ganinsa. Wa arsala ila jami'i ulama'i iqlimi, kuma duk wani malami da yake yankinsa shi ma aka aika masa gayyata. Wa amarahum, shi sarkin Bawa ya ba su umarni bil qudumi ilaihi, cewa su zo, Fi Zulhijja, a cikin watan Zulhijja, a ranar sallar layya. Liyaka tulahu, manufarsa shi don ya kashe shi. Wannan almajirin ɗan Fodiyo yake faɗa, shi ne Alwaziru Gidaɗo na Liman, yana cikin almajiran a Shehu Usmanu. Ya ce manufar kiran da shi bawa ya yi masa don ya kashe shi, wanda shi ne Mala Abdullahi ya faɗa a dunkule a cikin Tazyinul Waraqat. Saboda dama a farko an ce ya busata dawa, yawwa, to wannan shi ne. Wa ya qatula ashabahu, kuma ya kashe wa almajiran ɗan Fodiyon. Falan ma ƙadima shaiku, lokacin da Shehu Usmanu ya zo, saboda Allah ya taimake shi yana da wata sifa, ba matsoraci ba ne, bai tsoron kowa, kuma duk abin da ya sani na gaskiya ko ina zai iya bayyana shi. To falan ma ƙadima shaiku, Shehu sai ya amsa gayyata. Kharaja tagutu Gobir, sai shi wannan ɗagutun bawa, kaga ba sa kallon sa, to kagari ila salatul idi, sai ya fito zuwa sallar idi, don ranar idi ne. Wa kharaja shehu, shi ma shehu sai ya fito fi jama'atil muslimina, tare da jama'arsa, almajiransa da sauransu. Fauqa jamalihi, yana saman jabal ɗinsa, raƙuminsa. Falan ma sharafa ashabu tagut, to shehu na zuwa da jama'arsa, sai su mutanen bawa ɗin suna hango a sheikha, suna hango a Shehu Usmanu, malu ilai, sai suka karkata suka je suka haɗe da almajiran a Shehu Usmanu. Eh, wata raku ɗaguta, sai suka bar shi bawa ɗin fardan shi kaɗai. Fara'a zalika bi ainihi, kuma yaga haka da idonsa. Kuma ba shehu ya kira su ba. Fahina sallau al'ida, fahina sallau al'ida, lokacin da suka gama sallar idi, har da shi aka yi sallar. Dama can an faɗa suna da awon musulunci, suna abubuwan musulunci, amma wannan bai hana su sai abubuwa na shirka ba. To da shi aka yi idin. Eh, to jalasa tagutu fi hashami, sai ya zauna cikin jama'arsa, shine alhasham, waɗanda an zagaye da shi suna ba shi kariya, su ne mai fada. Wa qad admara, dadun ce, eh, ba a sa ɗigo ba ko? Wa qad admara, haƙiƙa ya ɓoye a zuciyarsa, ma admara fi qalbihi, abin da ya ɓoye a zuciyarsa na mi na son ya halaka a Sheikh Usman rahimahullahu ta'ala. Wajalasa shaykhu ma'a ulama'i zamanihi, shehu ya zauna tare da sauran malaman da aka gayyata a zamaninsa. Wahum fawqa alfi alimin, wato sun haura malami 1000, sai da aka cika fada. Sarki ya yi gayyata, amma don duk aimi don a halaka ɗan, saboda duk sauran malaman ba su tare da ɗan Fodiyo, suna tare da shi sarkin. Wa makasa ɗagutu, to sai shi bawa ya zauna sa'atan, wani lokaci ɗawilan mai tsawo, la ya takallamu, baya magana, yana ta tunanin wace hanya zai biyo, yana ta tunani da kwakwalwarsa, saboda ya ga jama'ar da ba a tare da shi sun karkata gare shi. Faƙama wahidun min umana'ihi, sai wani daga cikin amintattun shi sarkin ya miƙe tsaye. Faƙala, ya ce, ya fulanu, ya kira sunan shi bawan. Eh, mai yiwa yana cikin waɗanda suka je suka tarbi ɗan Fodiyon. Sai ce, innahu ma ya ƙadiru ahadun, ya ce ka sani ba wanda zai samu iko an ya fa'ala li hadhihi jama'a, ya aikata wani abu ga wannan jama'a ta shehu, ma admartahu, kuma irin abin da ka ɓoye a ranka. Ya ce ba wanda zai iya, saboda suna tare da Allah. Ya ce illallahu, sai dai Allah, Allah ɗaya zai iya ganin bayansu. Wannan cikin fadawansa ya gaya masa gaskiya. Ya ce gaskiya wannan tunanin da kake kama daina, ba ka iyawa da su.
Suna tare da Allah, ka haƙura kawai. Fahina izin, sai ko bawa ya karɓi shawararsa, sai ya batun kisa, sai aka zo ta hanyar duniya, dukiya. Saboda in aka ba shi kuɗi, to kaga shi ma ya shiga cikin malaman fada, malamai 'yan son duniya da sauransu. To ita ma kyautar ba ta Allah ba ce. Eh, ta a ko dai a rufe bakinsa in ya karɓa, ko kuma in ya karɓa to shi ma daga ranar bai da ta cewa, ya zama malamin fada. Fahina idin amara tagutu, a lokacin shi bawa ɗin ya yi umarni bi 500 mithqalin zahaban, da zinari wanda yake misƙali 500, ila shehi, zinari ma aka ba da. Sai ya ce shehu gashi, wa sahabi da kaje da kai da jama'a ka kuraba. Faƙama shehu, shehu ya miƙe tsaye bai ne dai a gabansa, wa ƙala lahu, sai ya ce da shi: inni wa jama'ati, ni da jama'ata, la hajata lana ila amwalika, ba mu da buƙata da dukiyarka. To kaga wannan inda duniya yake so zai ƙi karɓa? To kaga masu cewa yayi ne don son kamar su turawancan da muka yi ishara, kaga makaryata ne. Sai ce walakin as'aluka khamsata umurin, sai dai abu biyar nake nema daga masarautarka kalamun ce min, amma kuɗi ba mu da buƙata. Al'awwalu, na farko, an uturaka ad'u ila Allah fi baladika. Yace da a hana ni wa'azi, to ina roƙonka a bani dama in ci gaba da kira a garinka. Kaga da an hana shi ke, domin inda ba hana shi ba zai nema? To musulmin kirki zai hana wa'azi, kira zuwa ga Allah? Sai ce to ina nema abin wannan damar. Asani, na biyu, Allah yumna'a ahadun yuridu ijabata da'awati, kar a hana kowa ya amsa kira da wanda da an hana, an hana mutane su saurare ni, an hana kuma su karɓi abin da nake kira zuwa gare shi. Yace to ina so a ba da wannan damar. As-salisu, na uku, an yuj'ala li kulli zi qalansuwatin wa imamatin hurma. Ina son duk wani da ya sa hula ko rawani to ya zama yana da alfarma, yana da daraja, ba za a dinga yi mai izgili cikin jama'a ba. Saboda mutane shehu sun shahara, maza sukan sa hula sannan sukan sa rawani. To da ka biyo wannan alama ce da ke nuna kana cikin jama'a shehu. Saboda haka sai a dinga yi maka izgili, wani zubin da zagi da suka da hantara da sauransu. Ya ce to ina so a daina wannan. Arrabi'u, na huɗu, an yi tulaka kullu man kana fi sijini fi baladika. Ina son duk wani da aka kama cikin waɗancan yaƙe-yaƙen da muka karanta. To akwai mutane da shi ba waɗin ya kama ya sa su gidan yari. Daga ciki akwai mutanen Zamfara da sarkinsu. Ya ce to tun da dama ba an sa su gidan yari ne da haƙƙi ba, to ina son a sake su, kuma cikinsu akwai Hausawa. Eh, alkhamisu, na biyar, Allah yi ukhadha min ar-ra'iyya min al-kharaj ma yadurruhum. Wancan harajin da muka ambata suna azawa, ya ce to ina so a daina, in ma za a yi to a sa abin da talaka ba zai cutar da su ba. Yace amma waɗancan misƙali 500 ba na su, kuma jama'a ta ba su. To wannan yayi kama da mai son duniya? Yayi kama da mai da'awan ƙabilanci? To bawa ya gabe da wanda zai yi. Faƙala ɗagutu, sai ɗagutu ya ce ƙari fa'altu, to Allah ban ce maka na aikata. To daga lokacin aka ba shi dama ya ci gaba da wa'azi da sauransu. Bai jima ba shi ba waɗin sai aka cikin wannan yaƙe-yaƙen da suke yi, ya je wani yaƙi da mutanen Maraɗi, to can dai aka kashe shi ba da lokaci mai tsayi ba. Wa min barakati kalami shaykh, Daga cikin albarkar wannan abin da ya nema guda biyar shi Shehu, utlika sultanu Zamfara, aka saki sarkin Zamfara a bar shi. Ana kiransa da a bar shi, shine sarkin Zamfara a wannan lokaci, yana gidan yari. An ce ya daɗe gidan yari, yadda muke jin malamai suna gaya mana, a duk da ban gan shi a littafi ba. Sun ce lokacin da ya fito, da ya kalli rana sai da ya makanci, saboda ya daɗe a tsare baya ganin rana. Amma a dalilin wannan magana aka sake shi, ya samu me? Ya samu yanci. Duk sauran aka sassake su, kuma ba mutanensa ba ne shi a Sheku Usman. Kaga rajul umma ne. Eh, da duniya yake so to sai ya karɓi duniyar, kamar yadda sauran wa'ancan malaman fada suka yi. Eh, sun mahalaka bawa. To ba a ɗauki dogon lokaci ba sai ya mutu. Eh, da ba shi wannan damar da mutuwarsa cikin ƙanƙanin lokaci ne. To wai wannan shi ake cewa wai ya gina masa masallaci, wai har da gida, wai ya koma hidikwata da sauransu. Wanda an ka ba waɗannan kuɗi ya ce bai amsa. To wannan magana babu ta. Wa khalafahu akhuhu Yaqubu, to da ya mutu sai dan uwansa Yaqubu sai ya mai gurbin sa. Faja'ala yakidu shaykha, sai ya dinga kulla ma a Sheikh Usmanu makirci shi ma. Hatta jama'a jaishahu, kai har sai da ya tara rundunarsa. Fa arada tawajjuha, yayi nufin ya fuskanta ila Magami, zuwa Magami, can inda aka kashe shi bawa ɗin. Bayan ya gama yaƙin Maraɗi ya kawo Magami cikin Zamfara, Magami ta Zamfara. To a nan sai aka kashe shi, a nan sai ya mutu. To sai ɗan uwan nan nasa ya kube nufin cewa zai ɗauki fansa, liyudrika, saboda ya riskar bi sa'ari akhihi, wato da ɗaukin ɗan uwansa da aka kashe. Faqutila Yaqubu hunaka, shi ma a nan sai aka kashe shi. Shi ma bai ɗauki dogon lokaci ba. To shi yasa makircin su bai fito fili sosai ba, saboda ba su daɗe ba. To da Yaqubu ya mutu, wa khalafahu akhuhu Nafata, dan uwan Yaqubu da ana kiransa Nafata, shi kuma sai mai gurbinsa. Faja'ala aidan yakidu shaykha, shi ma sai ya dinga kulla ba a Sheku Usmanu makirci. Kaga ya bi sahun magabatansa, ‘yan uwansa. Hatta arsala ila sheikhi, har sai da ya aika shi ba takarda zuwa ga Sheikh Usman, ila ba'd al-awqati, zuwa sashi wasu lokuta, bi mawdi'in, a wani bagire, yusamma Tagyal, a Ɗagyal. Lokacin shi shehu yana Ɗagyal. Yuridul fatka bi sheikhi, shi kuma so yake ya keta shehu ya halaka shi, amma kuma cikin ruwan sanyi. Fahina qadima shehu, lokacin da Shehu Usmanu ya iso, jama'a hashamahu, sai ya tara fadawansa, jama'arsa, wa ahla shurtatihi, da kuma 'yan sandansa masu tsaronsa. Fakharaja fil majlisi, sai shi na fata din ya zo a mazauni masarauta. Wajalasa bainahum, sai ya zauna tsakanin jama'ar tasa. Wada a shekha, sai ya ce shehu ya taso. Eh, ashe tarko ya haƙa masa. Wa kana fi unuqi taguti, to shi sarkin lokacin bai da lafiya, a wuyansa Allah ya jarabe shi da waramu, wani kumburi, wuyansa ya ƙabe haka, bai da lafiya, min da'in, saboda wata cuta kana bihi da take damunsa. To fahina wasala ilaihi shehu, da ya kira shehu sai shehu ya tashi, dama suna gefe haka, sai ya ce ya zo. To shehu na tasowa yana fuskantarsa, in falakal waram, sai wannan kumburin sai ya fashe da ruwa. Wata fajjara, sai ruwa ya ta tsayaya, ya ta tsayaya muddatan, na wani ɗan lokaci, sai ya faɗi. Fahumila ila dari, sai aka ɗauke shi aka shiga da shi cikin gida saboda a yi treatment ɗin shi, sarki ba lafiya.
Walam ya qadir an yatakallama bi shay'in. Gashi ya kira Shehu amma ya kasa cewa komai. Duk abin da ya tanada ya kasa. Eh. Faraja a Shehu. To ƙarshe dai Shehu sai ya dawo wasa ila manzilihi, zuwa masaukinsa ɗagel. Falam yalbas amma ta tsagutu. To bai gushe ba sai shi na fata ɗin cikin wannan rashin lafiyan Allah ya kashe shi, shi ma ya mutu. Eh. Fakhalafa huknuhu Yumfa. To da ya mutu sai ɗansa Yumfa, sai shi kuma ya hau. To wannan shi kuma duk ya fi su ta'addanci, wannan tantiri ne. Eh, Yumfa ai baya da kiri. To da shi ne aka gwabza, duk yaƙe-yaƙen da aka yi da shi aka gwabza. Waɗancan iya abin da kuka ji an faɗa, to iya alaƙa su da Ɗan Fodiyo kenan. Sun yi attempting, Allah bai ba su tsawon rai ba, sai Allah ya karɓi ya abin nan. Shi ma faja ala yakidu shaykha aidan. Shi ma sai dinga ƙulla ma a Shehu Usmanu makirci. Duk da shi farko a ya nuna ba zai goyi bayan abin da iyayensu suke ba. E, ya nuna cewa don sadda aka ɗora shi kan mulki har ziyara ya je ya kai wa Shehu Usmanu. Ya zo da niyyar a yi masa addu'a, sannan ya yi alkawali cewa abin da iyayensa suka yi shi ba zai yi shi ba. To ashe munafunci. Duk da haka dai shi a Shehu Abdullahi ya ce shi bai gamsu ba. Eh, ya ce bai gamsu ba, ya faɗi kalamai masu kyau. A Shehu Abdullahi ya ce gaskiya ni bai yarda da shi ba. Ina shinshinan alaman yaudara a tattare da shi. To kuma abin da ya bayyana kenan. Daga baya sai ya fito da abin da duk ya ninka na iyayen nasa. To shi ma hatta arsala ila shaykh, wata rana shi ma sai ya aika takarda zuwa ga Shehu Usmanu, shi ma ya zo. Saboda inda Shehu yake to yana zagaye da almajirai, taɓa shi yana da wahala, yana da matuƙar wahala. Fi ba'd al-ayyami, a sashin wasu kwanaki, yunadihi, Yunfaɗin yana kiransa. Amma kamin Shehu ya zo, ba'da ma hafara bi'iran, sai ya tona rijiya a nan fada. Da ya tona rijiya sai aka samu kibiyoyi sai aka kakkafa. Aka kakkafa su fi darihi, a gidansa. Shine wa garaza rimahan fiha. Waje ala hasiran, sai aka nemi wata tabarma sai aka aza sama. Da niyyar cewa shi an mazaunin da aka tanadar ma Shehu in ya zo ya zauna. Gada zare kenan. Eh. To, sun mana da shekha, da Shehu ya iso sai ya kira a Shehu Usmanu, kuma ya masa ishara cewa ga mazaunin da aka tanadar masa na wurin rijiyar. Shi Shehu bai sani ba. Eh. Kuma Allah ya gyara, da suka shigo da masu uku suka je. Ya je da Malam Abdullahi da Malam Umar Alkamu abokinsa, su uku suka tafi. To a Shehu Abdullahi har yana zanzana ya zauna. Sai Shehu Ɗan Fodiyo sai ya jayo shi. Ya ce kai ya zauna. Shi sai ya zauna. Kuma babu abin da ya same shi. To kuma banda wannan rijiyar kuma sai ya tanadi wata bindiga irin ta toka ɗin nan. Da niyya yana zama sai ya halbe shi, sai ya faɗa cikin rijiyar, shi kenan sai a rufe. Abin da aka tanada kenan. Duk wannan 'yan Hausa ba sa ambatarsa. Shi wannan duk ba zalunci ba ne, ba ta'addanci ba ne, ba cin haƙƙin bil'adama ba ne. Ka duba bayan an kira shi baya girman kai, kuma yana da damar ya ƙi zuwa saboda rashin aminci. Ba amintattu ba ne, amma duk da haka kuma ya amsa, kuma ga abin da ake shirya masa, amma bai taɓa tunanin ya yi wani jihadi ba.
To falamma qaruba ilaihi Shehu, lokacin da Shehu ya kusanto shi, daraba alaihi bin naft, sai ya halba wannan bindigar da sunan ya halbe Shehu din. Falam yanja shay'an, amma kuma bindigar tasa bata bayar da wata natija ba. Wa raja'atin naru, wutar da ta fito ga bindiga din sai ta koma ila tsaguti, zuwa ga shi Yunfa din. Fakadat an tahriqahu, wutar ta kusa ta ƙona shi, sai ya gudu. Da ya gudu, walam ya taharraka wahidun minhum, su kuma ‘yan fada babu wanda ya motsa, kowa hankalin shi ya tashi, ce to wai wannan mutum na ko a'a, su sun san abin da aka shirya, su ‘yan fadan. Wa farra tsagutu mutaqahqiran, sai ya gudu yana baya da baya, sai tsoro ya kama shi. Wa kada akhuhu Abdullahi an yajlisa fawqa al-bi'ri, dan uwansa Abdullahi yana dab da ya hau wannan tabarmar saman rijiya, fama na'ahu Shehu, sai Shehu ya hana shi. Eh, Allah ya nuna mai, ya yi mai kashafi cewa akwai matsala a wurin, sai ya hana shi. To amma da yake kuma shi malami ne na Allah, wajalasa huwa fauqa, shi sai ya hau rijiyar, kuma babu abin da ya same shi har ya gama abin da yake, ya tashi, kuma ba abin da ya faru. To ka gani? To ka gani? To ƙarshe dai shi a fada ta watse dole, sun maraja ilaihim, amma duk da haka Shehu bai tafi ba saboda bai sallame su ba. Sai Shehu ya ci gaba da zama saman rijiyar na ana, tun da ya gudu ya shige can cikin wani ɗaki dai can. Kuma bayan wasu ba da mudda, bayan wani ɗan lokaci sai ya dawo shi Yunfa ɗin. Wajalasa qurbahum, sai ya zauna kusa da su a Shehu Usmanu, su uku ɗin da na ce muku su zo. Fawasalu ilaihi, sai suka kusanto shi, suka sadu da shi. Fakallamahum, sai musu magana, ya faɗi, ya gaya musu wata magana. Wa ƙala, sai shi Yunfa ya ce, ilamu, ya kai Shehu, ka sani da kai da tawagarka, anni la aduwali alal ardi mislukum, duk duniya ban da makiya ga kamar ku. Kaga shi ya fito da mi, shi ya fito da bai tasa a fili. Ya ce duk duniya ban da makiya kamar ku. Wa bayyana lahum adawatahu, kuma ya bayyana musu adawarsa ƙarara. Fa bayyanu, sai a Sheku Usmanu ya tashi tsaye, shi ma ya bayyana lahu gare shi annahum la yakhafunahu. Shehu ya ce to mu kuma ba ma tsoron ka. To sai mi? Eh, duk abin da zaka yi kai. Eh, duk da can cikin Tazyinul Waraqat Shehu Abdullahi ya ce daga cikin abin da Shehu Usmanu ya gaya masa, ce to mu ma ba mu da maki kamar ka. Sai Shehu ya maida mai abin da ya faɗa. Ƙarshe ce kuma ka sani ba ma tsoronka, saboda mu ga Allah muka dogara. Walam yu'tihi Allahu al-qudrata alaihim, Allah bai ba shi dama akan su ba. Fa kaffahu Allahu anhum, sai Allah ya kame sharrin sa daga gare su.
Shin wai malam, duk wannan abin da aka yi ba a fara yaƙin da shi?
Ina magana yaƙi? Duk ba fara yaƙi ba. Eh, a to ai su ba su sani ba ne. Yanzu kaga duk waɗanda abubuwa ba sa ambata su. Yanzu duka duba wannan makircin da aka yi. Eh, wanda nan Shehu yana da damar da zai iya ɗaga hannu ya roƙi Allah kuma Allah ya ƙona shi, amma duk bai yi ba. Ya bake shi. Eh, to mai son ganin wannan kissa na makirci da kaidi da aka yi ta kukkullawa, to ga littattafai za mu ambata. Na farko a samu littafin Dabtul Multaqatat min al-Akhbar al-Mutafarriqa fil Mu'allafat Na Alwaziru Junaidu rahimahullah ya yi bayani sosai tun daga shafi na 20 har zuwa na 31, da kuma littafin Waraudul Jinani, shi kuma na Alwaziru Gidadu
Ana duk ana samun su a kasuwa kai tsaye.
na Liman. Eh, ana samu. Eh, amma ban sani ba, don ba a buga su ba har yanzu. Eh, rubuta hannu ne. Wa rawa'ihil azhari min Rawdil Jinani, shi ma na Alwaziru Junaidu ne, shi ma za ka samu ƙarin bayani. Wa Tazyinul Waraqat, shi ma a Sheku Abdullahi ya kawo labarin a taƙaice, ya kawo shi a taƙaice. Eh, to wannan kun ji yanayin alaƙarsa da mi da sarakunan. Kaga akwai hasada, akwai kuma, to ka gani. Eh, to haka aka ci gaba da tafiya, Shehu na da awarsa ba ruwansa, aka ci gaba da hantararsa da tsangwama da sauransu, wanda ta bayu har aka yi hijira, bayani zai zo. Almabahathur rabi'u tawzi'u rayatil jihadi ala nuwabi ash-shaykh Usman ibn Fodi. To lokacin da tsangwama, saboda Allah ya taimaka kusan ko'ina yana da mutane, ba wai Sakkwato kaɗai ba, ba Kabi ɗai ba, ba Zamfara ba, su Daura, Katsina, Kano, Adamawa, su Gombe da sauransu, Bauchi, ko'ina yana da mutane. To su kuma duk sarakunan sun haɗa kai da shi wannan makirin Yumfa, su ma sai suka dinga azabtar da mabiya Shehu da a garuruwansu. Sarkin Gobe, sarkin Kano shi ma duk wani da ya bayyana mabiyin da'awar a Shehu Usmanu ne, sai a dinga azabtar da shi. To da fitina ta yi yawa, fitina ta yi yawa, ta yi yawa, ta yi yawa, to wata riwaya aka ce suka aiko takarda ga malaminsu, wata riwaya aka ce suka zo da kansu cewa bala'i ya yi bala'i, ga abin da ake musu, ga abin da ake musu. Suka wa Shehu bayani, saboda haka suna buƙatar ya ba su tutoci na su tashi su kare kansu. Abin da suka nema kenan, Shehu ya ba su dama su kare kansu, ga abin da ake musu, ga abin da ake musu. Na Adamawa ya zo, na Gombe ya zo, na Daura ya zo, na Katsina ya zo, na Kano ya zo, na Zakzak Zariya ya zo, haka dai. Shehu sai ya ba su tutoci. Eh, amma wannan bayan an yi shi a Shehu Usmanu ya yi jihadi ne tare da shi Yunfa ɗin, kamar yadda bayani zai zo. To ɗalaba don cikin abin da suke faɗa cewa wai ya tura almajirai an kashe sarkin Zaria, an kashe sarkin Kano, an yi waye waye, ba wanda Shehu ya taɓa turawa. Waɗanda ke rayuwa cikinsu ake azabtawa, sai suka nemi a ba su dama su kare kansu. Kuma Ƙur'ani ya ce uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Shi abin da aka yi, ba wanda Shehu ya tura. To talaba talamizu Sheikh Usman ibn Fodi wa kanu nahwa 20 tilmizan. Eh, sun kai wajen ɗalibi 20 ko sama ga haka, min manatiqa shatta, kuma sun zo ne a sansannin ƙasashen nan daban-daban. Eh, to suka nema mina sheikhi daga Sheikh Usmanu, au arsalu, ko wata riwaya aka ce sun aiko man yanubu anhum, wanda zai wakilce su, liyamnahum, saboda ya ba su dama kyauta ta arrayati, tutoci, lil jihadi, saboda jihadi, min ajli ila'i kalimatillah, saboda su ma su daga kalimar Allah, banda kare kansu. Wa hadhihi ba'd asma'i talamiz shaykh Usman ibn Fodi ma'a bayani manatiqihim. Eh, saboda haka su asali ba ‘yan Sakkwato ba ne, ba ma tare suke ba, kawai dai suna zuwa su ɗauka karatu lokaci bai lokaci su koma wurarensu. To da an san cewa ɗalibinsa kake ko mabiyinsa kake, to ka gamu da hantara. To sarki na farko shine Muhammadu Moyijo. Muhammadu Moyijo shi ya karɓi tuta a Kabi.
Shine Amiru Kabi min Yabo, mutumin Yabo ne. Saboda haka shi ya karɓi tutar yaƙi a wannan lokaci a hannun a Shehu Usmanu. Na biyu shine Abu Hamidin, Amiru Zamfara, shi kuma min Zurmi, daga garin Zurmi yake, ɗan Zurmi ne. Na uku Umaru Dallaji, wanda ake kira Umaru Ɗanladi da Hausa. To Umaru Dallaji shi kuma Amiru Kashina, shi kuma mutumin Katsina ne. Na huɗu Ishaq, shine Amiru Daura. Na biyar Malam Musa, Amiru Zakzak, sarkin Zaria. Na shida Sulaimanu Ibnu Abham Alfaqihul Adil, shine Amiru Kano, shi kuma ɗan Kano ne. Ibrahimu Zaki, sai Ibrahim ɗan Zaki, Amiru Katagum, lokacin tana ƙarƙashin Borno, shi ma ya karɓi tuta. Sai Buba Yero, Amiru Gombe, shi ma ɗan Gombe ne. Yaƙubu, sai Mala Yaƙubu, Amiru Bauchi. Sai Modibbo Adamu, wanda aka fi sani da Modibbo Adama, shi kuma Amiru Adamawa, shi ma ɗan Adamawa ne. Sai Muhammadu Sambo Ibnu Shifa'i, shi kuma Amiru Yan Doto, shi kuma shi ya karɓi tuta daga Yan Doto, wanda za a yi bayani akan Yan Doto. Sai Gwani Al-Mukhtar, Amiru Borno, wani yanki na Kanuri. Sai Muhammadu Wabe, Muhammadu Wabe shi kuma Amiru Jama'are, ita ma lokacin tana ƙarƙashin Borno. Sai Sambo Ɗigimsa wa akhuhu Dordima, mutane ne. Shi Ɗigimsa da ɗan uwansa Dordima su kuma su suka karɓi tuta daga garin Hadeja. Lokacin doɗan garuruwa suna ƙarƙashin mamlaka ta Borno. Sai Muhammadu Manga Ibnu Gwani, shi kuma Amiru Misau, ita ba lokacin tana ƙarƙashin masarautar Borno. Sai Malam Muhammad, Amiru Ilori, shi kuma shi ne ya karɓi tuta daga Ilori. Sai Malam Dendo, Malam Dendo shi ne Amiru Nufe, shi kuma ba Nufe ne. Sai Muhammadu Nilbakir, shi kuma ba Azbine ne, shi ya karɓi tuta daga Ahir, wato Adarawa kenan, daga Nijar. Sai Muhammadu Alhaju Al'amin, shi kuma Amiru Bagirim, Bagirim, shi kuma shi ya karɓi tuta daga Resu. To wannan su ne kaɗan daga cikin waɗanda suka nemi dama su ma a ba su tuta, banda jihadin da Sheikh Usman ya yi a nan da ɗaliban da yake tare da su. To su ma a yankunan da suke, a saboda tsangwama da hantara da ake musu, su ma sai suka ba da dama, saboda ba zai yi su yaƙi ba tare da ko da na kare kai ne, kaga sai da suka nemi izini. Kuma duk 'yan wuraren ne, ba ɗan Sakkwato cikinsu, babu. Kuma malamai ne dukkansu, zuwa suke su koyi wancan karatun da aka ambata na tafsiri da littattafai na fiƙihu da sauransu, malamai ne. To kuma Allah ya ba su dama su ma suka yi jihadi a wurarensu, sai ya zan duk sarkin da ya karɓi tuta to shine shugaba, saboda shine a alamuhum, shine mafi karatunsu. To kaga ba wani abu da kabilanci a ciki. Kaga shi Yaqubu ba ma Bafulatani ba ne, na Bauchi. Sannan Muhammadu Bakir kaga ba Azbine ne. Ba abu ne wanda aka yi shi bisa ga wannan ba. To ƙarin bayani ka samu Ad-Dawlatul Usmaniyya bi lugati Hausa da Sheikh Muhammad Isa Talata Mafara, da littafin Raudul Jinan, da littafin Infaqul Maisur, duk sun ambaci a wannan bayani. Saboda haka a cikin karatu nan gaba za a faɗi dalilan da yasa suka zo suka karɓi wa'annan tutocin. Amma dai babban dalili shine tsangwama da hantara da suka haɗu da ita. To alfaslu thalis at-tahawul ila al-jihadi asbabuhu wa dawafi'u. Mun ji can da awa aiki ko? To yaƙin da ya auku, me yasa aka kai zuwa ga yaƙin? Me dalilansa? Me sabubbansa? Sannan me dawafi? Me suka tunkuɗa har zuwa aka je aka yi jihadi? المبحث الأول الأمور التي كفر بها الشيخ عثمان ملوك السودان. الشيخ عثمان Ya yi bayanin dalilan da ya sa ya ce sarakunan Hausa kafirai ne. A matsayinsa na malami mujtahidi yana da wannan dama a ƙa'ida ta karatu, amma a ƙa'ida ta ilimi mujtahidi yana da damar yayi wato takfirul mu'ayyan. Ina fatar an gane. Yawwa, amma ƙaramin ɗalibi da sauransu to shine bai da wannan damar. Saboda haka takfirul mu'ayyan akwai shi, amma ba kowa ke yin sa ba, sai malami wanda ya karatu kuma bisa ga dalili na tsoron Allah da yake tare da shi, sai ya zartar da hukuncin da zai zartar. To a Shehu Usmanu ya kai ga wannan mukamin. To kala Shehu Usmanu da kansa ya faɗa rahimahullahu fi kitabihi, a littafinsa Ta'limul Ikhwani bil Umuri allati Kaffarna Biha Mulukas Sudan. Ya rubuta littafi sukutum, ya ce ga wasu al'amurra da suka sa muka ce sarakunan Hausa kafirai ne, wanda ko dan shi ɗaya kaɗai to wannan za ta ba da dama a ɗauki makami a kansu. A shafi na 2 zuwa har na 10 ya yi dogon bayani a kai. Ya ce fa'alamu awwalan ya ikhwani anna ahadan minal muslimina, ya ce ku sani ya ku ɗan uwana, lallai wani daga cikin musulmi la yukaffaru bi dhanbin alal ijma'i, in yayi wani laifi wanda ba kafirci ba a kafirta shi. Wannan ijma'i ne na Ahlus sunna wal jama'a. Al khawarij su suka tafi kan cewa a'a, sahibul kabira kafiri ne, amma Ahlus sunna wal jama'a suka ce a'a. To shine a Sheikh Usman yake gaya mana a nan. Kaga kenan kafirta su din da yayi shi ne da ilimi. Wa anna takfira mas'alatun sam'iyyatun, ya ce kuma mas'ala ta a cewa ne kafiri ne, to mas'ala ce sam'iyya, ma'ana sai da nasi. Ba ijtihadi cikin cewa wani kafiri ne ba tare da wani dalili ba, ma'ana ba tare da wani ya abu ya fito daga wajensa ba na kafirci din. Dole sai an samu dalili wanda ya ayyana cewa wannan abun kafirci ne ko wanda ya yi wannan abun kafiri ne. Mauridu hashar, matuzgarta shine shari'a. La majala lil aqli fiha, wajen kafirta mutum to hankali bai da mashiga, bai da mayawata. Baka tunani ɗaya a kwakwalwarka ka ce ina ganin wani kafiri ne, ba ya haka nan. Wala madkhala lil qiyas, haka kuma ba a qiyasi bai shiga babin takafiri. Baka cewa me yasa aka a tambaye ka me yasa ka ce wani kafiri ne, sai ka ce qiyasi dai. To a nan qiyasi bai shiga. Alal ijma'i, wannan kuma ijma'i ne na malaman sunna. Wa anna takfira, kuma lalle kafirtawa yu'addi ila al-kufri, zai iya kaiwa ma zuwa ga wanda ya yi shi ma ya zamo kafiri. Alal ijma'i, bisa ga ijma'i, idza adda ila tadlilil umma, in kafirtawa ya kai ga cewa duk al'umma batattu ne, to wannan mutum zai iya kafirta. Kaga duk wannan shafiɗa mali yake maka don kasancewa wale da aka ce kafiri ne to da hujja akai. Kuma wa anna adama takfir aidan, kuma rashin kafirta wanda ya cancanci a kafirtar da shi, to yu'addi ila al-kufri, shi ma yana kai zuwa ga kafirci. Alal ijma'i, bisa ga ijma'in malamai, idza kana al-kufru mansusan fil kitabi, inda ya zan wannan kafircin ya zo a cikin littafin Allah a nassance, aw fi sunnatil mutawatira, ko a sunna wadda ta yi tawaturi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aw ajma'al muslimuna, ko kuma abin nan dukkanin musulmi sun yi ijma'i ala anna hadha, cewa wannan aiki na kafirci la yasduru illa min kafirin, baya fitowa sai ga mutumin da yake kafiri, Allah ya zare musulunci a ransa. Wa annal qawla wal fi'la, kuma daga cikin aqida ta Ahlus sunna wal jama'a, lalle zance da aiki kad yakuna ni kufran, za su iya zama wa kafirci. Ma'ana wani zubin mutum zai iya faɗan magana ta fitar da shi musulunci, wani zubin mutum aiki zai iya fitar da shi musulunci. Kaga wannan shi kuma raddi ne ga wasu daga cikin yan bid'a, su ne almurji'a. Lokaci ko? Eh, to raddi ne gare su. Sai ce bi ijma'il muslimin, wannan kuma karatun haka yake a duk agun dukkan wani musulmi. Eh, to nan za mu dasa aya.